Assalamu alaikum. A yau za mu kawo muku analysis na Kadena coin. Kamar yadda kuke gani a nan, Kadena da Tether. So wannan analysis ɗin da muka yi, kamar yadda kuka sani, Kadena coin ba wani daɗewa ya yi ba, amma kuma an samu a very huge movement a kan shi, kuma mutane da yawa an samu alheri sosai. So yanzu kun ga a one hour time frame ne muke yin analysis ɗinmu. Kamar yadda kuke ganin darajar shi Kadena coin, kuna gani a nan $7.201 ne yanzu kamar yadda kuke gani. Kuma a resistance level ɗinmu za ku ga highest resistance level ɗin da ya kai a kwanakin da ya wuce, za mu iya cewa kamar kwana 3 ko kwana 4, ka ga kun ga 10.91 ya kai, sai da ya kai $10, amma ya ci gaba da saukowa, ya ci gaba da saukowa, yanzu shi ne har 7. To amma in kuma muka duba can baya abin da ya faru shi da shi Kadena coin ɗin, har sai da ya kai $30, amma ya ci gaba da saukowa, ya ci gaba da saukowa due to matsalar da aka samu a cryptocurrency tana ta dropping. So wannan saukowar da ya yi wata dama ce muka samu na saya. Duk wanda yake son yanzu ya sayi wannan coin ne wanda muke sa ran gaskiya nan gaba zai ba da kuɗi sosai, zai yi timesing. So yanzu kamar yadda kuka ga, tun daga wannan $10 ɗin da ya fara saukowa, ya fara saukowa, ya zo $9, daga $9 ya ƙara saukowa, ya zo aka samu consolidation a $8, yanzu ya ƙara saukowa ya zo $7. So shi wannan jan line da kuka ga kuma mun yi wannan, inda aka samu consolidation ne. Ƙasa ma shi ma duk consolidation ne, sai da market ɗin ta ɗan yi rigima a wajen tukunna ta ci gaba. So yanzu me muke expecting market za ta yi nan gaba? Yanzu abin da muke expecting market za ta yi a nan gaba, kamar yadda kuke gani, muna expecting market za ta tashi daga nan wajajen, daga nan za ta je za ta yi hitting 8.5407 ɗin nan da kuka gani, kamar yadda kuka gan shi a nan. Wannan level ɗin muke expecting, kamar yadda kuka ga ina zagaye wajen nan. So in ta yi hitting wannan wajen, akwai possibility cewa market ɗin ta ƙara tashi daga nan wajajen, ta ƙara tashi ta zo nan wajajen. Ƙila daga nan ma a ƙara samun movement na market dai, ta ɗan yi wasa, ta ɗan yi wasa, daga nan ma ta tashi ta koma inda muke expecting. Wanda muna expecting ita market ɗin daga nan ma again ta ƙara tashi, ta ƙara komawa point ɗinta na $10. Tunda previously in muka duba kamar in muka je muka duba a 4 hours time frame, for example, yawwa, ina son in kai mu inda market ɗin har sai da ta kai mu wajen $30 ɗin. To kun ga ga inda ta kai mu 20, inda ta kai mu 23. Yanzu in muka ci gaba da turawa, za ku ga inda har market ɗin sai da ta je, kun gani, $28 wajen nan, sai da ta kai $28 tukunna, amma ta ci gaba da saukowa, ta ci gaba da saukowa. Wanda a baya in kuka duba wajen October 10, duka nawa yake? Ka gani, $2 ne, kun gani, $2 yake. In kuka duba 16 September, shi ma ga farashin shi nan, $1.6 ne. Duka movement ɗin da aka yi ba na wani daɗewa ba ne. So yanzu muna expecting wannan ba wani big move ba ne wanda nake muku yanzu. Ina sa rai ne a 'yan satukun nan za ta yi wannan movement ɗin.
So gaskiya duk mai damar da zai sayi wannan coin ɗin ya yi ƙoƙari ya saya, don yana gab da tashi, yana gab da tashi. Wannan analysis ɗin da na yi muku, gaskiya ina sa ran za ta tashi, saboda kun ga dama an samu consolidation. Yawanci kafin market ɗin ta motsa, yawanci za ku ga an samu, sai an samu irin wannan. Kamar yanzu kuka duba nan wajen, kun gani, sai da aka ɗan samu ɗan cece-kuce ɗan wajen nan da kuke gani. So gaskiya ina sa ran mutanen mu ku yi ƙoƙari ku sai wannan coin ɗin Kadena, don gaskiya zai tashi, sai ya koma level ɗin shi ma da nake expecting, da ya taɓa zuwa ya hitting na $8. So wannan coin ɗin gaskiya ya kamata kowa ya saye shi ya ajiye, don zai taimaka, za a samu alheri. To, na gode, na gode, da fatan za mu haɗu a bidiyo na gaba. A bidiyon ma da zan yi na gaba, shi ma zan ɗauko wani coin in yi muku break out ɗin shi, ku ga ta yaya ya fara kuma a ina ya sa gaba. Na gode.